حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها. Allah ku daddena mana surutu. Fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya uwa musulmi. Dukkan godiya ta tabbata ma Allah madaukakin sarki da ya raya mu ya kuma kawo mu daidai wannan lokaci muna cikin rayayyu. Akwai mutane da yawa da sun so rayuwarsu ta zo wannan lokaci, amma lokacin da aka ɗiba musu bai kawo wannan lokacin ba. Gashi yanzu kuna kallo mun yi sallar mutane guda biyu, ɗaya yaro ɗaya babba. To kwanansu ne ya ƙare, kamar yadda kwanansu ya ƙare mu ma wata rana namu zai ƙare. To babban abin da ke son ɗan faɗakar a gurguje, wanda shine zai mana amfani in mun mutu, ba kuma abin da zai kai shi amfani bayan mun mutu, shine tauhidi. Tauhidi shine ginshiki, shine asasi na addini. In babu tauhidi, babu addini. Tauhidi ma'anansa shine an yuwahhada Allahu wahada, an yuwahhada Allahu wahada, wa an yu'bada wahada. A bauta masa shi kadai, a kadaita shi a cikin komai nasa, sunansa, siffofinsa, ayyukansa, ibadarsa. Haka na wajen addu'a, kar a kira kowa sai Allah. Duk halin da mutum ya shiga, ka iya ƙoƙarinka kaga ka dogara ga Allah. Wa in yamsaka Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadi. Allah ce idan Allah ya baka wani alheri, ba wanda ya sai ƙwace wani alheri nan duk duniya. In ya shafe ka da wata cuta, ba wanda ya sai yaye maka. In Allah ya shafe ka da wata cuta, wallahi ba mai yaye maka. Wanda ma kake tsammanin ya yaye maka, shi ma tasa cutar ta ishe shi, shi ma nasa damuwan ya ishe shi. To idan wanda kake tsammani da cikin bayin Allah zai maka wani abu, ya zanto ba zai iya kansa wani abu ba, to ai min babu aula ba zai iya maka komai ba kai ma. Saboda haka duk lokacin da shiga kaka na kayi, ka jarrabi kanka, ka kira Allah shi kadai, ka sha mamaki. Ya zanto iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta ma, ba ma hada ka da kowa cikin bautan mu. Haka nan wajen addu'an mu ba ma hada ka da kowa. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allah ce duk wanda za ku kira wanda ba Allah ba, mutane ne kaman ku. Su ma kuma da ku kiran bayin Allah ne. Don haka ne me yasa za mu kira bawa kaman mu? Ba zai hana ma kansa cuta ba, ba zai hana ma kansa rashin lafiya ko talauci ko bakin ciki ba. To ya da kai ya hana maka? In hatsarin mota ya zo, ba zai iya hana kansa ba, ya kake so kai ya hana maka? In talauci ya zo, ba zai iya hana maka talaucin nan ma kansa ba, ya kake so kai ya hana maka? In ɗa ne kake nema baka da shi, shi ma in ya nema bayi da shi, ba zai iya kawo ɗan nan ma kansa ba, sai dai Allah. To kai dan me zaka nemi ɗan wurinsa? Wato gaskiyar magana, tauhidi yayi karanci a wannan zamani. Dama manzo Allah ce za a samu shirka a cikin wannan al'umma, to an kuma samu. Kaga musulmi yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji, amma in musiba ta same shi, wani zai kira, wani ma wajen boka zai tafi. Alhali man ata arrafan fasaddaqahu bima yaqulu Faqad kafara bima ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi. Duk wanda ya je wajen boka, boka ya gaya masa wata magana ya faɗa, wannan mutum ya kafurce mu abin da aka saukar wa manzo Allah, shine musulunci. Kuma in yayi sallan kwana 40 ba za a karɓa ba, kuma dole yayi amma ba lada. Saboda na mutane mu ji tsoron Allah. Mun samu Allah, mun rasa Allah, an gama. An gama fa, an gama, ba na uku, ba na biyu. Duk wanda damuwa ta same shi ya kira manzon Allah, wannan mushriki ne. In kuma ya ce hakan daidai ne, to ya kafurta, ya bar musulunci. Manzo Allah ce wa iza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi wa Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi agaji ko gudumawa ka nema ga Allah. Ku duba kafuran da Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki da'ullaha mukhlisina lahuddin lamma najahum ila albarri idza hum. Allah ce idan kafirai suka shiga jirgin ruwa, guguwan teku ta taso, iskan teku ta taso, tana buga kwale-kwalensu gabar yamma ko kudu ko arewa, ba sa kiran kowa a wannan lokacin, sun tabbatar da ba mai tsamar da su sai Allah. Waɗanda fa kafirai ne, in sun ga uwar bari sun tabbatar da ba mai tsamar da su sai Allah. Manzo Allah ya dawafi da wani mushriki, sai je yana kiran wasu wanda ba Allah ba. Sai manzo Allah ya ce masa, kai wai alloli nawa ne a gabanka? Sai ya ce bakwai. Ya ce bakwai, eh, yaya suke? Ya ce ɗaya yana sama, shida suna ƙasa. Sai ce to in ka shiga halin kaka na kayi, wa kake kira? Ya ce Allah na sama. Ya ce to ka rabu da shidan mana, ka kama na saman ka huta makanka. To ya za a yi mu a matsayin mu na yau na musulmi, musiba ta same shi ya gagar kiran Allah? Kun ga halin da na shiga, wallahi ba wanda ya fitar da ni sai Allah. In wani ya ce maka yayi wani abu ko ya fitar da ni, ƙarya yake yi. Kuma in yayi, gaya masa me yayi. Na roƙe shi ya taimaka mu? Na nemi gudumawarsa? Gudumawan wane ne ma? Wallahi da kwana na ya ƙare da an kashe ni. To amma saboda kwanan bai ƙare ba, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala. Allah ce ba wanda zai mutu sai kwanansa ya ƙare. Ba wanda duk hatsarin da zaka shiga, wallahi kwanan ka bai ƙare ba zaka mutu ba, ka yadda da wannan. Khalid bin Walid, wanda manzo Allah ke ce masa Saifullah Masrur, takwabin Allah zararre, manzo Allah ke masa kirari, da ya zo mutuwa a Damashq, Hims, ya ce duk jikina ba inda babu sara ko suka da ba a yi min ba, yau gashi zan mutu akan gadona. Na nemi in mutu a wajen yaƙi, Allah bai yadda ba, a yadda mutu akan gadona kamar da kowa yake mutuwa. Duk wani buɗe-buɗe da aka yi manya-manya, Khalid shi ya yi su, amma gashi bai mutu ba. Kenan ya muna mutuwa tana hannun waye? Don Allah kar ka ji tsoron komai, ka ji tsoron Allah. Manzo Allah ce duk duniyar nan in suka taru dukan su fa, kowa da kowa, akan su tunkuɗe maka wata cuta, manzo Allah ce wala ba za su yi tunkuɗe maka ba, sai abin da Allah dama ya rubuta. Ko su samar maka wani amfani babu, ko cuta ko amfanarwa yana wurin wa? Sai sa ana cikin rukunin imani guda shida, al-imani bil qadar khairihi wa sharrihi. Kaddara shine ilimin Allah da ya gabata ya rubuta abin da zai samu kowa, kawai yanzu jira ake yi, kowan mu ne yanzu yana jiran lokacin sa ne. Kuma Allah kaɗai ya san yadda kowan mu kwaninsa zai kare. Wani mota ne, wani rashin lafiya ne, wani gobara ne, wani electric ne, wani kowa da yadda zai tafi. To tunda an riga an gama, me naka me wancan za mu dogara ga wani? Masu shirya makirci ku yi hatara, ka yi kaɗan kaɗan, ta yi kai ka faɗa fa. In za ka tona ramin mugunta, to ni daidai gwiwanka ka samu ka fita, amma in ya sha maka kai ba za ka iya fita ba. Zan yi mamaki musulmi ya ƙulla ma ɗan uwansa musulmi sharri. To me muke nufi ne kam? Yau duk waɗanda suka yi sharri a baya, shekara 100 tak da ya wuce, kar mu je shekara 1000, shekara 100 tak da ya wuce, da wuya ka samu wanda yake raye yanzu, ko mace ko namiji, duk sun tafi ina? Da wanda aka masa sharrin da wanda ya yi din duka an tafi.
Kuma kowa ya je ya tarar da abin da ya aikata, kuma mu ma za mu tafi. To me duniyar take? Manzo Allah ya kira duniyar ne ce mushen jaki. Ka san mushen jaki yana da wari ko? To haka duniya take. Sai sa manzo Allah ya ce da darajar duniyar nan a wurin Allah ya kai mafuka-fikin sauro, da ba shi shayar da kafirin ruwa ba. Amma saboda Allah ya ɗauki duniya ba komai ba ne, a bai ma kafiri arziki, a bai wa musulmi arziki, a bai ma kafiri dukiya, a bai musulmi dukiya, a bai ma kafiri lafiya, a bai musulmi lafiya, a bai ma kafiri sarauta, a bai musulmi sarauta, a bai ma kafiri shugabanci, a bai musulmi shugabanci. Saboda Allah bai ɗauki duniya baki komai, an jima kaɗan ba da daɗewa ba kowa zai mutu kuma Allah ya gaje ƙasan shi kaɗai. Saboda haka nan mu dogara ga Allah. Mun samu Allah, mun rasa Allah. Allah ka ba mu ruwa. A kidnapping da ake yi na sace-sacen mutane a ƙasar nan, mu gode ma Allah nan Bauchi da sauƙi, ba wai babu ba ne fa, da sauƙi. Amma yadda muke ji irin wajen su Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Neja, abin yayi muni. A ɗauke ka ko a ɗauki matarka ko 'ya'yanka ko ɗan uwanka a sa ma kuɗin da baka taɓa ganin su ba ma a rayuwanka. Wannan ai musiba ce. Kuma dukan mutane suke yi, duka iyakan duka. Waɗannan mutane azzalumai ne. Ya za ka yi mutum bai ci maka bai sha maka ba, ka ɗauke shi ka kama dukansa ka ce sai an biya maka, sai ai an baka kuɗi? Yanzu wannan me da ka je ka gaya ma Allah? An yi mutane da ku musulmi ne suna sallah? Wai suna sallah? A'a, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Allah ce sallah tana hana laifi. In dai mutum yana sallah tsakani da Allah kuma sallar tana karbuwa, wala zai bar kisan kai, zai daina laifi. Amma ya dai kana sallah ka kamo mutum bai ci maka ba bai sha maka ba. Inda gwamnati kuke faɗa, ai kusan da gwamnati take, ku je mana. Su talakawan ƙasa mai suka muku? Wallahi tallahi ku azzalumai ne, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai an kama ku. Ai wasu waɗannan kashe-kashen sai kaga wani bai wuce shekara 5 ba yana tsaye an kashe shi, wani ya shekara 10 an kashe shi. Ba sa daɗewa saboda haƙƙin mutane da yake kansu. Sun kashe wancan, sun kashe wancan, sun yi zina da wannan, sun ƙwace ma wannan duki, abin da suke ta yi kenan. Kuma abun baƙin ciki a arewa, cibiya ta musulunci, santa na Shehu Ɗan Fodiyo, Allah ya ramshe shi, Allah ya ji kansa. A ce ake wannan abu ba a kudu ba, ba ya a Anambra, ba ya Imo, ba ya Port Harcourt, Riba ba a yi, a Lagos ba a yi. In ka ji an saci mutum an ce a kawo kuɗi, arewa. In an ɗabi mata an ji ana zina da su, arewa. Kuma ce wai waɗannan jininmu ne, a cikinmu suka fito? A akwai magana a ciki, akwai magana. Waɗannan ba 'ya'yanmu ba ne. In ma jininmu ne, to an sarƙafa waɗansu wadda suke ma aiki ma wasu. Wallahi ko ba musulunci, jinsi, ƙabilanci, yare yakan sa ka so mutum ko ba addini. Balle kuma ce musulmi ne, ya ka samu wai daga Abubakar, Jallo, Bello, Yakubu, Joɗe, Kacalla, Bello, Dogo na Gide. Waɗannan fa duk in ka bi su ƴan uwanmu ne a wajen yare, ƴan uwanmu ne a musulunci. Ya za a ce suke waɗannan abubuwa don Allah? Kuma ce suna neman gafara. Me aka yi musu? Wai ana hira da yadda ce wai ba musu adalci ba, wai an ƙwace shanunsu an kashe su. To shanun da aka ƙwace da Allah talakawa suka ƙwace? A in ma talaka ne, shin wanda ka kamo ka tabbatar da shi ya ƙwace maka? La'alla ma ƴan uwanka ne suka ƙwace, suka ɗebe ma shanu. To sauran mutane fa? Kun san cewa yanzu ana son a haɗa mu faɗa tsakanin Hausawa da Fulani a ƙasar nan, ko kusa da ana ta barbaganda. Kuma in faɗa ya auku tsakanin Fulani da Hausawa, to magana ta ƙare kuma. Don jinsi ne wanda ke sarƙabe da juna, ko ka auri ba Filatana ko ba Filatana auri ba Haushiya, ko ba Haushiya auri Filatana, aka haɗa mu faɗa kenan. Kaga faɗa ya shiga gida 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 gida, shikenan kuma an gama da mu. An gama da Libya, an gama da Sudan, an gama da ina? Somalia. Somalia ana ta kashe kashe da ba iyaka. Ga Sudan, daular musulunci an wargaza ta, Libya an wargaza ta, Syria haka, Somalia haka. To Najeriya ita ce tagin na gaba. Wallahi mu tallahi mu tashi mu yi ta addu'a kuma mu rage sabon Allah. Me zina ka daina yi, me satan kuɗin gwamnati ka daina yi. Yan kidnapping, ku ji tsoron Allah. Wala haƙƙin mutane ya ishe ku, haƙƙin mutane ya ishe ku. Kashe mutum mumini, girmansa a wurin Allah ya fi rusa ƙaba.
Ku duba ɗakin Ka'aba, duk wani musulmin duniya su yake na yake kalla ke sallah. Saboda ita Ka'aba in an rusa ta a yau, a yau da an gina ta. Amma wallahi aka cire maka rai, duk kantin duniya, duk shagon duniya, ba inda ka je ka sayi rai ɗin nan. Ashe Allah ya manzo Allah ya hikima. Ba a sai da rai ɗaya ne. Dukkan mu ɗaya kama mun ya fita shikenan kuma. Ka tafi kenan. To amma gini ba. Za sake. To ya za a yi mutum ba kai ka kawo shi duniya ba, ba kai ka halarce shi duniya ba, ka kashe shi, ka raba shi da 'ya'yansa, ka raba shi da matansa, ka raba shi da abokansa, duka akan kuma bai ma komai ba. Sai sa manzo Allah ya ce farkon abin da za a fara hisabi ran tashin kiyama jinin da aka zubar. Duk wanda ka kashe shi zai tashi cakwame ka gaban Allah. Yace ya rab salhu lima qatalani. Yace Allah tambaye me na yi masa ya raba da rayuwata. Me ya mun? Sai an gama da jini kafin a zo maganan wani bashin kuɗi, wani maganan fili, maganan gida, maganan sai an gama da jini. Allah ya karɓa mu kowa haƙƙinsa. Wanda aka zubar masa jininsa ba da haƙƙinsa ba kafin a zo maganan bashi ko maganan fili ko maganan gida. To ya za a yi? Kai manzo Allah ya ce ɗan adam yana cikin samun sauƙin Allah, yalwan Allah, matukan bai kashe rai barrance cewa da bai laifi ba. In dai ka kashe rai haka kawai, wallahi ba kai ba afuwa. Sai sa Allah ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban. Allah ce duk wanda ya kashe ran mu'mini, Allah ya fushi da shi, Allah ya la'ane shi, Allah ya masa tattalin azaba mai tsanani. Farkon laifin da aka fara saba ma Allah da shi a ban ƙasa shine kisan kai wanda Kabila yi. Manzo Allah ce tun daga lokacin har zuwa tashin kiyama duk kisan kan da aka yi yana da kamishin. Don shi sunna ta wannan sunna din na kisa, duk kisan kan da aka yi yana kansa. Saboda mu ji tsoron Allah, mu gyara tauhidin mu, mu kuma dogara ga Allah, mu kuma daina zaluntar junan mu. Kar mu zalunci junanmu. Mu ta addu'a, wallahi sharrin wannan zamani bai da magani sai addu'a. Dare da rana addu'a ne kawai da tsayar da mu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ne alƙawari ya ce ku roƙe ni dan an samu, kuma Allah bai saba alƙawari. Sai sa ni lokacin da shiga fitinan nan, wallahi tallahi addu'a nake ta yi kawai. Nace kuma ba mutum ɗaya da dan kira a duniyan nan in ce ka taimaka mini, kuma wallahi Allah ya sani ban yi ba. Wa na dogara? Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ba wata musiba da same su abin da Allah ya rubuta dai same mu. Kuma wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu. Allah ne bai ce in ka dogara shi ya ishe ka. Don Allah ya ishe ka, me kake nema kuma? Zaka ina yi wa kaina nasiha, ina muku nasiha, duk lokacin da muka shiga musiba mu jarrabi kanmu mu koma ga Allah. Duk lokacin da ka shiga musiba kana ganin ba za ka fita ba sai ka yi ƙarya, to ka jarrabi kanka ka yi gaskiya, ka sha mamaki ka gani. Ka jarrabi kanka yi gaskiya. Dan akwai lokacin da ka shiga musiba sai ka ga in ba ka yi ƙarya ba ba za ka mafita ba, to ka jarrabi kanka kar ka yi ƙarya, ka dogara ga Allah ka gani, wala sai Allah ya sa maka mafita. Ƴan uwa musulmi, ina mana barka da sallah. Zakatul fitr duk wanda bai yi ta ba har koma masallaci ba zakatul fitr ba, ta zama sadaka. Ina fata kowa ya cire da nasa da na ƴaƴansa da na iyalansa duka kafin a zo nan. Wannan alhamdulillah an riga an karantar, sai sa ba ban je kansa ba. Amma dai ka sani in ka kawo har zuwa yanzu ba kai zakatul fitr ba, ka saba wa manzon Allah. Komai yana da lokaci, to an sa mata lokaci tun kafin ka fito masallaci. Zaka iya tun gabanin zuwan ranan yau, amma dai kar ya wuce kafin sallah. Wannan shine. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ma'asharal muslimin, inna at-tawakkula 'ala Allahi amrun azimun fi dinina wa fi aqidatina wa fi imanina. Idza asabatka musibatun la yunjika minha illa Allah, wa in yamsasaka Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha min ibadi. Aqulu qawli hadha wa astaghfir. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd.
معاشر المسلمين، الإيمان بالقدر ركن من أركان الإيمان. القدر هو علم الله السابق في كل شيء، لا يأتيك شيء إلا هو مقدر. رفع الأقلام وجفت الصحف. الإيمان بالقدر ركن من أركان الإسلام. الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وقدره خيره وشره. لا بد من الإيمان بالقدر. لا يصيبك شيء إلا هو مقدور. وجدت أم لم تجد، ارجع إلى الله وتمسك به وزد إيمانك بالله. لا تكذب ولا تقدع. المؤمن قوي في إيمانه وفي عقيدته وفي شأن كله. المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. أخيرا، الدعاء هو العبادة. إذا سألت فاسأل الله. سؤالك بالله عبادة. إياك نعبد وإياك نستعين، أي لا نعبد إلا أنت، إلا إياك، كما لا نشرك بك في عبادتنا وكذلك لا نشرك بك في دعائنا. والذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم. التوحيد هو أول، التوحيد أولا. فضل التوحيد يكفر من الذنوب، يكفر الذنوب، يكفر سيئات. التوحيد. المشرك لا يدخل الجنة. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ما دون ذلك جميع المعاصي والذنوب إلا الشرك. من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة، ومن مات يعبد مع الله أو يشرك بالله شيئا دخل النار. إذن التوحيد أولا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم.